Wallahi dole in yi bidiyo akan wannan al'amari. Wani abu mamaki, tun da nake ban taɓa zuwa wannan ƙauyen, ƙauyukan na ruwa bai tare ni ba. Ku duba takalma na laka. Fiye da awa ɗaya ina tafiya, ina tafiya a cikin ruwa. Ban taɓa zuwa ƙauyukan na ruwa bai tare ni ba. Wallahi Mala Haruna, gwanda da baka zo ba. Shi ya na ce ma kawai in za mu je ƙauyukan Maiduguri Damaturu, kawai ka je gida, ka je ka huta a gidanka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka duba fa. Wallahi tallahi manan jeji ne. Wallahi nake gaya muku. Bismillah. Yanzu ina ƙoƙarin shiga Buni Yadi. Insha Allah za mu je. Akwai wani garin da muke gina masallacin Juma'a. Wata baiwar Allah ne ta sa mu gina masallacin Juma'a 'yan garin, saboda gaskiya ba su da masallacin Juma'a a garin. Sun dan fara gina wani masallaci fiye da shekara 8. So dama noma suke, 'yan Boko Haram sun hana su noma, ba sa samu su je su yi noma. To wata baiwar Allah ne ta sa a ƙarisa masallacin, shine wallahi muke ginawa. So wancan karon na je, ina ga wancan karon na je wuraren nan, wallahi kwana 3 kullum an yi ruwa. Yanzu ka duba, yanzu ina tafiya ni kadai. Billahi la ilaha illa huwa, ruwa ya tare ni. So abin da ya bani mamaki shine ban taba zuwa wa'annan ƙauyukan ba a yi ruwa ba. A yi ruwa ina zuwa, a yi ruwa ina dawa. Wancan karon fa an yi ruwa fa, ruwa ya dake ni, ruwa ya dake ni na bushe. Sannan kuma ina dawa ruwa ya duka na na bushe. Allahu akbar. Abu ɗaya da nake ji, Allah sarki, littattafai na nake tunani kar su jike. Wala ruwan nan yana duka na, amma ni littattafai na nake tunani kawai. Ina tunanin Qur'ani da Bible, kada Qur'ani da Bible ɗina ya jike. That is my own concern. Wallahi Qur'ani da Bible kar ya jike, wannan kawai shine damuwata. So Allah Ubangiji, Allah ka kiyaye mu. Ga mu nan za mu shiga ƙauyukan Damaturu, Maiduguri. Yanzu haka da nake muku magana zan shiga Buni Yadi. Daga Buni Yadi kuma akwai ƙauyukan da za mu shiga insha Allah. Amma dai gaskiya ruwa ya tare, kuma wallahi ni kaɗai nake tafiya a hanyar nan. Kun gani, wallahi ni kaɗai nake tafiya. So amma da yake dama na san wuraren, kuma yanzu gashi nan dai kusan mayan ma ne yanzu. Amma ku dinga tabara addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Wato ƙauyukan da za mu shiga ne, idan an yi ruwa mota ba ta iya bi saboda laka, mota ba za ta iya bi ba. So sai dai ka yi tafiyan ƙafa. Sannan kuma ƙauyuka ne masu nisan gaske, wallahi tafiya ne na awanni. Yanzu haka da nake wannan magana, at least zan iya cewa at least yanzu na kai awa 2 da wani abu yana tafiya. Kuma har yanzu ina ga ina tafiyan kusan awa 2 da wani abu kafin in isa cikin garin da zan je. So in an yi ruwa mota ba sa shiga wuraren, hanyar laka ne da shi, mota ba za su iya shiga ba. So dole kawai tafiyan kafa za ka tafi. Tafiyan kafa ne a cikin wajen awa 5 ko awa 6. So na riga na tafi, ya zan yi? Dole in yi tafiyan kafa, dole in shiga. Kun ga hanyar mota ne ai. So amma ruwan da aka yi zai sa mota ba ta yi bi wannan wurin ba. Sannan kuma dai ga yanda wuraren yake, jeji ne wallahi. So mota ba za su bi ba. So dole da kafa kawai, addu'a kawai za mu yi mu wuce hanyoyin nan. Allah ka kiyaye mu.